To ba sauraro, barkanmu da zuwa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka. Kamar yadda muka saba, mukan duba manya-manyan batutuwa, kuma mukan fara da jamhuriyar Nijar, kasancewar dambarwar da ake fafatawa tun bayan juyin mulki da aka yi. A yau ma kuma jamhuriyar ta Nijar zamu je a farko, inda zamu duba yadda shi ministan cikin gida na Nijar ya gana da jakadiya ko kuma wakiliya ta Amurka a kan batutuwan da suka biyo bayan ƙudurin da ita jamhuriyar Nijar ta sanar cewar alaƙar da ke tsakanin Nijar da Amurka ba a kan ƙa'ida take ba. Kan haka ministan cikin gida na Nijar ya tattauna da jakadiyar Amurka da ke Nijar. Za mu tattauna kan batun, sai kuma mu dawo Najeriya, inda za mu kalli yadda batun rashin tsaro a unguwanni da rigingimin daba ke dawowa a wani yanki na Kurna da ke ƙwaryar birnin Kano. Har ma tuni rundunar 'yan sanda ta jihar ta fidda sanarwa da kuma ɗaukar wani mataki na girke wasu jami'ai da ake yi wa lakabi da antidaba domin kawo ƙarshen wannan matsala. Kai tsaye muna tare da babban mai sharhin da muke tattaunawa, kuma za mu je kai tsaye cikin wannan shiri. Da fatan za ku rattaba mana subscribe, ku kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da muke kawowa. Ba sai ka wani faɗi sunanka ba, kawai zubawa muke yi. To mune maka barka da shigowa, babban mai sharhi, kan wannan batutuwa da mu tattauna guda biyu.
To barkanmu dai.
To mu fara da batun farko na alaƙar Nijar da Amurka. Gashi Amurka ta matsa wurin kyautata alaƙar, ga har jakadiyar ta Nijar ta tattauna da ministan cikin gida na jamhuriyar ta Nijar. Kamar ya kada zarci wannan batutuwa na balbalcewa alaƙa tsakanin Amurka da Nijar bayan Nijar ta kori Faransa, yanzu kuma ta dawo kan Amurka, daidai lokacin da kuma ƙasa take ƙoƙarin kyautata alaƙarta da Rasha da Iran da kuma China.
To, idan ka kalli abun tun farko, za ka ga cewar ita Nijar ta fito da tsare-tsaren da take son lallai sai ta wargaza alaƙata da Amerika. Musamman ma idan aka duba yadda ta kori ko kuma ta riƙa janye hulɗata da Faransa, da kuma yadda ta yi magana akan korar sojojinta da sojojin Amerika da suke a Nijar ɗin. To irin waɗannan batutuwa za su nuna cewar ita Nijar kamar ba ta neman ta sasanta wata hulɗa tsakaninta da su, duk da dai ga tattaunawa an haɗu da shi jakadan waɗannan su
Jakadiyar Faransa, jakadiyar Amurka da kuma ministan cikin gida na Nijar.
Yawwa. To in ka duba za ka ga cewar su Amurka suna son a dawo da hulɗar da ake da ita, ko kuma hulɗar da ta ɓaci, suna son su daidaita domin ta tafi a daidai. To amma ita kuma Amurka, ita jamhuriyar Nijar kamar tana zamewa kamar da ta yi wa Faransa, tana son lallai Amerika ta rabu da ita ta yi harkokinta ba tare da tana yi mata katsalandan ba. Amma idan ka kalli batun, za ga cewar ita Nijar a matsayinta na ƙasa wadda take a yankin Afirka kuma yankin Sahel da suke fama da rigingimu na yankin Sahel, akwai buƙatar a ce ta saurari Amurka, ta ga irin manufofin da take so ta ɗora ta a kai domin ta farfaɗo kila daga juyin mulkin da aka yi mata da kuma wasu abubuwa da take ganin za su haɓaka demokuraɗiyyar ƙasar, musamman a ɓangaren ƙasashe da suke tasowa. Ba za ka kwatanta gogewarsu ta siyasa wajen ci gaban demokuraɗiyya kamar irin su Amurka da sauran ƙasashe da su wanda suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka ba.
Kamar ana ganin cewar wannan ɓalɓalcewa alaƙa da ita jamhuriyar Nijar take kamar wata ziga ce ta Rasha da su China, kasancewar a yanzu ta ɓaɓe mata da ita da Faransa, ita Nijar tana kuma ƙoƙarin raba gari da Amurka. Kamar kana ganin hikimar da Nijar ɗin ta yi, duk da suna cewa suna yi haka ne don su ci gashin kansu, samu cikakken iko na ƙasa, kana ganin kenan matakan na Nijar a fahimtar ka daidai ne a wannan lokaci, sun yi watsi da Amurka da Faransa kuma sun rungumi Rasha, kasancewar daman wa'annan manyan ƙasashe biyu duk inda ɗaya yake to ɗaya fa baya nan?
To idan ka kalli batun, zaka ga cewar ko da a ce a jamhuriyar Nijar za ta ɗauki wannan mataki, kamata ya yi ta bari ta farfaɗo daga juyin mulkin da aka yi wa ƙasar, wanda ake ganin kamar ta sauka daga layin dimokuraɗiyya. Su kuma waɗannan ƙasashe dama sun riga sun ci gaba, ba buƙatar farfaɗowa suke yi ba kamar ita jamhuriyar Nijar take a yankin Afirka, kuma musamman yankin ƙasashen da suke fama da rigingimu irin su Nijar, Mali, Burkina Faso da makamantansu. Sannan kuma dole za a ga cewar akwai wani abu a ƙasa, kamar ita jamhuriyar Nijar tana kamar za ta zama wata hanya ce da su ƙasashen Rasha za su yi amfani da ita wajen ɓatawa Amurka rai, musamman yadda ba a ga maciji tsakanin ƙasashen biyu. To za ka ga cewar ita Rasha kamar za ta yi amfani da jamhuriyar Nijar ne wajen ziga ta ta yi abin da kila daga baya abin zai zo zame mata matsala.
To a gaba ta ƙarshe, kamar ana ganin alaƙar ta Nijar da kuma su China nan kamar zai taimaka mata, kasancewar a baya ana ganin alaƙar ko kuma mulkin mallaka da Faransa ta yi A jamhuriyar Nijar tana amfani da shi wurin yin kama karya ga dukiyar ƙasar. Amma a yanzu kamar ƙasashe irin su China suna zuba kamar jari wurin haƙan man fetur na Nijar da kuma kawo haɓaka kasuwanci da tattalin arziki. Kana ganin kenan Nijar ta ci gaba da matsa ƙaimi wurin kyautata alaƙarta da waɗannan ƙasashe ko da za ta raba gari da Amurkan, ko ta haɗe su baki ɗaya lokaci ɗaya ta amfana da kowa, ta kuma wato kaucewa irin a iya cewa amfani da 'yan Afirka da ake yi da wannan ƙasashe manyan ƙasashe na duniya ke yi?
To ita abin da Nijar ya kamata ta yi shine da abin da ta tabbatar da cewar idan ta rungumi wani tsari da ƙasashe irin su China ko su Rasha suka zo mata da shi, to ta tabbatar da cewa ba zai taɓa wata alaƙar tattalin arziki tsakaninta da ƙasashe irin Amurka ba, wanda su kuma ba sa shiri da wannan ƙasa ta Amerika. Misali, in ka ɗauki Rasha ko China, dama akwai irin wannan takun saƙa tsakaninsu da Amurka. To idan jamhuriyar Nijar tana son ta yi koyi ko kuma ta karɓi wani abu da ƙasashe irin su Rasha ko China suka zo mata da shi, to ya kamata ta yi duba sosai kafin ta karɓi wannan abu, saboda idan ta iya yiwuwa ita Nijar tana ganin kamar wani ci gaba ne waɗannan ƙasashe suke so su zo mata da shi, amma kuma ƙarshe su ne za su fi Nijar ɗin amfana, saboda manufarsu akan
Kamar za su kwashe wa Nijar dukiyar ta kenan.
Yau za su iya kwashe mata dukiyarta kuma su je su yi amfani da shi wajen ƙarfafa sha'anin ci gaban ƙasarsu, wanda kuma suke son ko da yaushe a ce su sun ɗara Amurka, kamar yadda ita ma Amurkan take ganin lallai ya kamata a ce ita ce sama da su ƙasashen da ba sa ga maciji tsakaninsu.
To mu dawo Najeriya, inda a jihar Kano rahotanni suka tabbatar da cewa an samu dawowar faɗace-faɗace na daba a Kanan da ke arewacin Najeriya a wata unguwa da ake kira Ɗorayi, kuma batun har ya kai ga yanzu rundunar 'yan sanda a jihar ta shigo tsamo-tsamo, za kuma a buɗe wani ofishi da zai yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta daba. Kamar Kano ita ce jiha mafi zaman lafiya a arewacin Najeriya kawo yanzu, amma wannan ƙananan matsaloli na daba ya kake gani ya kamata hukumomi su tunkare su gudun kar abin ya zo ya girma, tunda ana samun rahotannin cewa ana jiwa mutane rauni da makamai haka kamar wuƙaƙe da aduna da sauransu?
To hanyoyin da ya gaskiya shine dole jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa an magance matsalar daba. Saboda ita matsalar daba tana haifar da matsaloli daban-daban, rashin tsaro da kuma karyewa tattalin arziki. Saboda duk lokacin da aka ce harkar daba ta yi kamar harkar daba ta yi ƙarfi a wata unguwa, to za ka ga abin ya zama mutanen yankin ba su da kwanciyar hankali da za su iya fita domin su gudanar da harkokinsu na rayuwa. Dole za ka ga an samu koma baya ta ɓangaren kasuwancinsu ko sana'o'i da makamantansu. Abin da ya kamata hukumomi su yi shine akwai kamar da suka ce za su kafa kamar wani ɓangare na jami'ai da za su yi yaƙi da wannan masu harkar daba a unguwanni. Wannan matakin ya yi, amma abin da ya kamata shine a tabbatar da cewa ana shiga lungu da saƙo na unguwannin. Kuma tunda ita wannan unguwa ta Ɗorayi, kamar yadda hukumomi da kansa suka faɗa cewar harkar daba ta yi ƙamari a nan, kuma za su kafa kamar runduna ta musamman da za ta kula da wannan abun. To ya kamata kuma a bibiyi wasu unguwannin, saboda daga lokacin da aka ce ana ƙoƙarin cewar an daƙile wata matsala a wata unguwa, to su waɗannan ɓata garin sukan iya yin ƙaura daga wannan unguwa su koma wata. Duk da dai abu ne na unguwa, amma kuma wani lokacin suna da wakilai ko kuma suna da mutane daga sassa daban-daban, wanda idan nan an kashe wannan wutar sai ka ji ta tashi a wata wajen. To zai zama kamar rigakafi ne, tunda wannan an ga zahiri ana yi, to sai kuma a fito da wasu hanyoyin da za a yi rigakafi na wasu unguwanni wanda irin waɗannan matsalolin ba ma za su faru ba, balle a fara neman hanyar da za a bi domin a magance su.
To muna godiya babban mai sharhi da muka kasance da shi kai tsaye a cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka da muke kawo muku. Kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin, za kuma ku ci gaba da bibiyar mu a kafar ta Afirka Hausa News domin samun sabbin shirye-shiryenmu da kuma rattaba mana hannu ko kuma taɓa alamar nan ta subscribe domin ku danna ƙararrawa ku kuma samu damar kallon shirye-shiryen namu a kodayaushe a dukkanin sanda muka wallafa. Har wa yau dai kuna da dama ta aiko da saƙonni na ra'ayoyinku a ta lambar WhatsApp +234 90 28 31 9104 domin dai ku bayyana ra'ayinku kan dukkanin batutuwan da muke tattaunawa, musamman manyan labarai a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, da ma irin dambarwar da ake ta fama da kuma alaƙar Nijar da ƙasashe tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar wanda aka hambar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad, kuma shi shugaban kwamitin ceton ƙasa CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ke ta ƙoƙarin kawo sauye-sauye a jamhuriyar ta Nijar, wadda a yanzu kusan a nahiyar Afirka Hankula rankata kaf sun karkata akan wannan jamhuriya ta Nijar kan yadda tsarin tafiyar da mulkinta yake gudana, a kasancewa ana ta ganin sabbin sauye-sauye. Wasu kuma rahotanni na nuna cewa 'yan ƙasa da dama suna nuna goyon bayan su kan wannan al'amari da kwamitin na ceton ƙasa ke yi. Sai ku biyo mu don jin sabbin bayanai musamman kan alaƙa ta Nijar da ma Amurka da a baya-bayan nan alaƙa ke ƙara yin tsami, har ma da sauran ƙasashe da ma kuma sauran manufofi da Nijar ɗin take ta fito da su domin nuna wa duniya cewar ita ma yanzu lokaci yayi da za ta ci gashin kanta ta kuma tsaya da kafafunta kamar yadda kowane ƙasashe a duniya suke tsaye da kafafunsu a ko da yaushe. Sai mun gamu a cikin wani shirin, sai an jima.